To jama'a, barkanku da sauraron mu a tasha mai albarka. Turƙashi. Matar marigayi wato Sheikh Usman Ɗahiru Bauchi ta bayyana alhinin rasuwar mijin nata da ta yi, bisa yadda take ba da wasu 'yan takaitattu daga cikin tarihin da ta ya aure ta har wayewar garin da Allah ya ɗauki ransa. Mutuwa ta raba su da tsohon mijin nata, wato ko Sheikh Usman Ɗahiru Bauchi. Matar tana maganganu masu muhimmanci kuma masu gamsarwa kuma masu ma'ana bisa yadda ake mata tambaya dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya. Ta ce gaskiya ta ji mutuwan nan tamkar ta rasa ɗan da ta haifa a cikin cikinta, saboda ta ce duk inda ake neman miji kuma wanda ya san me ke kuma san ya amsa jarumi namiji kuma mijinta, ta ce fa ba za ta taɓa samun irin mijinta ba har abadan abada. Ta ce daga shi ta gama kuma ba za ta samu. Matar marigayin Ɗahiru Usman Bauchi ta fito ta bayyana wa duniya fa, ta ce gaskiya ba za ta taɓa samun mai halayya irin na Ɗahiru Usman Bauchi ba, saboda Bahaushe ya ce dama ba rabo da gwani ba, to fa samun kamar sa faɗin a nan ake yin ta. Bari ku ji tarihin da matar ta bawa duniya kuma ta bayyana shi a Premier Radio, bisa yadda Premier Radio suke tambayar ta wani irin zama suke da Usman Ɗahiru Bauchi, wato ko mijin nata. Don jin abubuwan da ya fito daga bakin matar, ku ci gaba da sauraron mu a cikin wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshe. To masu saurare, kafin mu ja ku da labari kuma kafin mu ja ku da zance, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ce. Uwar gidan mai girma Sheikh Usman Ɗahiru Bauchi ta bayyana mutuwarsa kuma bisa yadda take cewa ya mutu akan garin cinyarta, ma'ana ina kansa iya kan cinyarta. Allah Ubangiji ya aiko da mala'ika izare masa numfashi. Hakan ne saka ta ce duk da ake mutuwa a ahalinta da ahalin mijinta, ta ce ba a taɓa mutuwar da ta dakan mata zuciya ta jikinta babu daɗi ba irin mutuwar Sheikh Usman Ɗahiru Bauchi. Ta ce gaskiya mutuwar Ɗahiru Usman Bauchi har abada ba za ta san me za ta iya misalta ta da shi ba. Ta ce zama sun yi zama na mutunci kuma sun yi zama na amana, kuma ya ba ta haƙƙinta na aure, kuma ya hana ta kuka, kuma ya hana ta shahara, ya hana ya cire mata damuwa. Ta ce tunda take zaune a Ɗahiru Usman Bauchi, ko wani da can bata taɓa zuwa ba da suna yaji, saboda me? Dama can asali tana son shi, iya santa, kuma aure suka yi na soyayya, kuma aure suka yi na ɗa'a da mata da miji. Hakan ne ya saka jama'a suke ta mamakin, suka ce gaskiya wannan auren nasu dole ta ji mutuwar auren nan, dole ta ji mutuwarsa, saboda shekara wajen 100 babu hayaniya suke tare da shi, amma ba su taɓa hayaniya ba ko kuma sa'insa. Hakan ne ya saka jama'a suke cewa gaskiya dole ta faɗa hakan, saboda shi ɗin na daban ne, ba babu kamar sa, kuma ba za ta taɓa samu kamar irin wannan ba. Tabbas Sheikh Usman Ɗahiru Bauchi ya ce gaskiya har ga Allah shi kansa tun kan ya rasu ya yabe ta kuma ya ƙara yabanta, yake cewa insha Allah za su ƙara haɗuwa a gidan aljanna, ma'ana ko a aljanna ce ita fa zai aura, saboda ya fuskanci ko shi ba zai taɓa samun mata kamar wannan ba. Hakan ne ya saka take ta cewa.